ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة, وترك أمته على المحجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 18 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 21 da wata na 10, watan Oktoba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriya ta Niger, wanda wannan shine darasinmu na 56 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, da kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa muna nan akan bayani da malam yake muna akan tasirin sabon Allah subhanahu wata'ala da kuma sinibi da yake jawo wa ɗan Annabi Adam ba ma al'umma baki ɗaya, wanda mun karanta tasirin zunubi na 26, yau za mu ɗora akan na 27 da yarda ta Allah madaukakin sarki. Malace wa min uqubati dhunubi, na daga cikin mummunan tasirin zunubi, annaha tudfi'u min alqalbi nar alghayrati allati hiya li hayatihi wa salahihi kal hararati alghariziyyati li hayati jami'il badan. Malace annaha tudfi'u, cewa ita saban Allah ko zunubin, tudfi'u min alqalbi, yana kashewa daga zuciya, naral ghaira, wutar kishi. Saban Allah yana kashe wutar kishi a zuciyar dan Annabi Adam. Duk mutum a rayuwa Ubangiji ya sanya masa kishi. Wata ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'anci ɗan Annabi Adam da ita, ba ma mutum ba, har dabba suna da irin wannan ɗabi'un. Daga cikin dabbobi akwai dabba da take da kishi. To idan mutum yana saban Allah subhanahu wataala, to wutar kishin tana mutuwa a zuciyarsa. Wanda wannan wutar kishin allati hiya li hayatihi wa salahihi kal hararati al ghariziyyati li hayati jami'il badan. Matsayin kishi a cikin zuciyar mutum, a rayuwar mutum, kace allati hiya li hayati, wanda shi a rayuwarsa, wa salahihi, da kuma gyaransa, kal hararati al ghariziyyati li hayati jami'il badan, kamar zafi ne wanda mutum yake ji a jikinsa, wanda ɗan Annabi Adam baya iya rayuwa babu zafi. Rayuwa da Allah zai tsaida wannan ranar ta daina fitowa, to da halakar da za a yi a duniya ba ƙarama bace.
Ba mutum kaɗai ba, hatta dabbobi da ciyawa da shuka ba ta yi babu zafin rana. Ina fatan mun fahimta. Ranar nan tana da amfani ƙwarai da gaske wa ɗan Annabi Adam. To matsayin kishi a rayuwa kamar ka ce matsayin zafi ne wanda mutum yake jinsa a gaba ɗayan jikinsa, wanda yana taimakawa rayuwarka, yana taimaka maka wajen girma, yana taimaka maka wajen al'amurra da dama da ƙwangewa na jiki. Yanzu shuka idan ba ta samun rana, in raba ta kama shuka, to yana da wuyar ta bayar da abin da ake da buƙata. Amma idan za a yi ruwa a ɗan jaye, sai a fitar da rana, to wannan zafin rana yana taimakawa shuka. To haka zafin rana yana taimakawa ɗan Annabi Adam. Idan ba a jin zafi, to akwai matsala. So zaka ga furaren da ba sa da irin zafin rana bai cika fita ba, ko ana sanyi matsananci, idan ka zo gidan kowa sai ka tarar cewa suna da abun gasa ɗaki. Haka ne, zaka akwai abun da ake gasa ɗaki, saboda jikin ɗan Annabi Adam na da bukatuwa zuwa ga wannan zafin. Malati fal ghairatu, shi fa kishi, hararatuhu wa naruhu allati tukhriju ma fihi min al khubusi, zafinsa da kuma wutarsa take fitar da abin da ke cikin na datti. Ma'ana kishi da muka sani dai, wannan kishi ne da cewa da kishi gare shi ko kuma wancan kishi gare ta, wanda shi alghaira kishi anwa ne cikin halittu. Allah ya bambanta mutane a wajen kishi tsakanin maza da mata. Ma za ka ga cewa a ɗabi'a namiji ya fi mace kishi, a sai dai mace ta fi namiji hauka. Kun gane? Eh, namiji ya fi mace kishi, amma ta fi mata sun fi maza hauka. Allah ya rufa mana asiri. To shi wannan kishin, zafinsa da wutarsa da take fitar da abin da ke da kwai min al-khubuth, na daga datti, ai ma'ana yana fitar da duk wani abu na datti daga zuciya, wasifatil mazmuma, da kuma siffofi miyagu, abun kyama. Aka ce al-mazmum, miyagu ko abun da ake kyama. Kama yukhrijul kiru khubuth adh-dhahabi wal fidda wal harir. Yadda san ziga zagi, alkiru shine ziga zagi, abin da makera suke zigawa wuta tana take tashi ko. To yadda ka san ziga zagi yake fitar da dattin zinariya ko azurfa idan aka sa cikin wuta. Ma'ana idan aka ɗauko wannan zinari aka ɗora a cikin wuta, aka hura shi da ziga zagi, to duk dattin da ke da ko cikin wannan zinariyar fita yake gefe, zina ta koma gefe. Haka abin da ke cikin ta na datti azurfa yake fita gehe, ka gano ƙarfe, ka gano zina azurfar. To haka shi ma watan zafin kishi yana fitar da ɗabi'u munana da kuma datti a zuciyar ɗan Annabi Adam. Ma'ana kishi yana sanya mutum ya zamanto wankakken zuciya, sai dai abin da ba a buƙata yadda za mu zo mu gani. Shi kishi, ana mutane a wajen kishi ɓangare uku ne. Akwai wasu sun wuce ka'ida, sun wuce iyaka, suna cikin matsala. Akwai wasu kuma sun yi ƙasa, su ma suna cikin matsala. Akwai wasu kuma suna tsaka-tsakiya, su ne ‘yan mutane lafiyayyu. Idan kishi ya mutum yawa a zuciyarsa, to baya rabuwa da rashin lafiya ta zuciya. Idan mutum ya zamanto kuma baya kishi a zuciya, za ka shi mutum ne wanda shi ma yana fama da rashin lafiya ta zuciya. Amma idan mutum ya daidaita, yayi i'tidalin ghaira kisa, sai ga sa mutum ne wanda yake da rayuwa, yake rayuwa simple cikin al'amarinsa. Allah ya samu wani lafiya. Malaka cewa wa ashrafun nasi wa a'lamuhum himmatan ashadduhum ghairatan ala nafsihi. Ashrafun nas, wanda fi kowa ɗaukaka a cikin mutane, wa a'lamuhum, kuma wanda yafi ko alahum, wanda yafi su zama a sama, mutum mai kima da daraja kenan ko. Wa alamahum wa alahum himma, yafi su girman himma. Ni ake cewa himma? Me himma? Himma larabci ce. Idan aka ce himma shine ƙoƙari, yafi su ƙoƙari. To ma ce ashadduhum ghairatan ala nafsi shine wanda fi kowa kishi a karan kansa. Ashe kaga mutum yana kishi a kansa, akwai kishi akan iyali, akwai kishi akan kasuwanci, akwai kishi a jiha, akwai kishi a ƙasa. To mafi girman kishi shine kai kishi a kanka, ka zama mutum ba dabba ba.
Ka bambanta daga dabbobi. Duk wanda baya kishin ya fita daga dabba zuwa mutum, to wannan ba mutum ba ne. Ya mutum zai kishi a kansa? Shine zaman to ka tsayu akan tafarkin da Allah yake so ka tsaya, dan in baka tsayu ba, to a irin kiyama zaka fatan ka zaman to dabba. Baka Allah ya faɗa ba a Qur'ani, annabai ƙarshen nabai Allah yake cewa ya qul ya laitani kuntu turaban. Za a ce wa ƙasa, dabbobi su zamanto ƙasa, sai fatan shi ma da ya zamanto turdan, ya zamanto dabba, zai ya koma ƙasan. Mafi wanda fi kowa ɗaukaka, mutum mai kima da daraja, wanda kuma kowa ƙoƙari a cikin al'umma, shi ne wanda fi kowa kishi wa kansa, yana kishin karan kansa. Kada a barka a baya. Ɓangaren karatu kaka zama a baya, ɓangaren ibada kaka zama to a baya, son annabi kada a barka a baya, yau manzon Allah salati kada a barka a baya, nafifilu kada a barka a baya. In mutum ko ya tsaya aka bar shi a baya, to ai ko kaga ko nan duniya fa, idan mutum aka yi jarabawa a makaranta ko a lakwal ya zamanto na baya, kaga ya za abun dariya da tsangwama ga abokanan karatunsa. Walillahi almasalul a'la. Mutum ba abun dariya zai zamanto ba, kayan kada kashi zai zamanto gaban Allah ranar tashin alkiyama. Mala cewa khassatihi, da kuma iyalinsa. Akwai buƙatar kai ka dinga kishin kanka, kuma ka dinga kishin iyalinka. To me ake ni da kishin kai? Shine zamanto kana ƙoƙarin kiyaye alhurmar Allah subhanahu wataala. Kana kishin kanka, ma'ana kana kishin game da kiyaye alhurmar Allah subhanahu wataala wa umumin nasu, da mutane baki ɗaya. Ashe kaga mutum zai kishin kansa, yayi kishin iyalinsa, akwai kishi wa ƙasa, akwai kishi wa jiha. Ka san mun biya wasu mutane ba sa kishin jiha su. Kuma daga cikin a ƙasar nan gaba ɗaya, cikin Niger, daga cikin garin da ni dai ban ga wani gari ba da mutanensa ba sa kishin garin kamar 'yan Tawa. Wallahi alazim, ban ga wasu mutane ba a jihar Niger, ba inda ban leka ba a Niger, ban ga wata jiha ba a Niger da mutanen garin ba sa kishin garinsu kamar 'yan Tawa. Wannan wata rashin lafiya ce da duk ɗan Tawa ya san da wannan matsalar. Ina fatar mun fahimta. Wannan wata hatta bakin da ke shigowa sun san da cewa 'yan Tawa suna fama da wannan matsalar. Shi yasa duk abin da ake muna za ake muna shi ana an ɗauke mu mai saman ruwa. Mu yi haƙuri jama'a, amma ta zo a babin magana, dole mu yi magana shi. Ba ma da kishin jihar mu wallahi. Ƙoƙarin kaga dan Tawa na kishin ƙasar sa, na kashi kishin gari, kokowa ta akai. Tsabu saboda tsabu sakirci, in kaga dan Tawa na kishin Tawa, to kokowa ce ake, koko gargajiya. Ba ga ba ne? Eh, hoda akan ta sai shi ta tada jojo wuya kamar an tabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sakarci ne. Amma ba ma kishin kasuwancin ƙasar garin, ba ma kishin manya a ce kadir. Yanzu kaga muna da ƙarancin kadir a cikin gwamnati, ba ma da kishin su. A taba wani rikici nan ta ba ku ba kowa yake da labari. Aka zo aka ce lokacin wani shugaba da suka shuɗe a baya, aka ce a kawo gwamna a jiha, a ba da wasu na wanda za a yi domin gwamnan garin nan garin. Malai sai su kuma suna da cin kansu. Wallahi ai wane wa dan gari, wai dan jiha ne ko wa dan gari ba ne, dan jiha ne ko wa dan gari ba ne. To ai ba garin ba ne zai mulki, jiha ce zai mulka gaba ɗaya. Aka ta surutu, ƙarshe dai ana zaune, mai gidan ya ce kai, ya ce ba wani daga cikin ministocin sa cikin su kai bauta a jihar ko ba do wani aka turo nan ya ta gallaza muna azaba wallahi. Ƙarshen al'amarin kenan. Allah ya rufa muna asiri. Dole ne kai kishin garin ku. Manzo Allah sallallahu har ya bar Makka, har ya bar duniya yana kishin Makka, yana kishin ta cewa ba dan da aka fidda shi wallahi ba zai fita ba. Eh, kuma duk abin da zaka samu ka samu shi a garin ku yafi maka duk inda zaka same shi. Yanzu ka ribe ne da masu kuɗi mu suke zo suka yi investor a wasu ƙasashe, kaga mutun ya zo ya gina itaskin ne a wata ƙasa, amma in ka zo kai suke turashin murbe da garin su, nan garin turashin murbe da mutun ya je ya kawo ta izin a wata ƙasa, yana da dukiya. Ai abun, ai wasu daga ciki sun fara hankali suna aka yaƙin Gbagbo, Abuja, Ademil Disney ko Ons. Wasu sun yi hankali, mutane da kuɗaɗe na fita hankali, nan gidan kirki bai da shi cikin in ya zaka bai da masaukin da zai zaunawa, amma sun je wata ƙasa sun sa kuɗin su a can. A ƙarshe dai aka yaki a cikin wani shugabar ƙasar, sai ga mutum ya zo da mai kuɗi ya komo talaka. Ashe saganci ne ba sai da ake yi ba. Ƙa'ida ta rayuwa, in ana son ci gaba, duk mai kuɗi ya koma ya gina ƙasar su. Eh, duk mai kuɗi Ƙauye kake, to koma ka gina ƙauyen ku. Amma mu yanzu aka ga ɗan Tawa zai zo yayi karatu, ya zo sai a ce bari a kai sa garin su yayi aiki, sai ya ce bai son garin su. Wasu mutanen ke zawwa, a babin misali, wasu mutane za su suke zawwa a nan garin, a doke su an sanya ma karantarwa ta gwamnati, kwantara, su zo su yi kwantara, suna gogewa cikin aikin, za su nemi a fita su kuma ƙasarsu, garinsu, su je su taimaka ma ƙannansu da abin ɗiyansu. Amma mu fa muke kashe kanmu da kanmu. Allah ya rufa mana asiri. To malike cewa walihada, saboda haka kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance aghyar al-khalqi ala al-umma, yafi kowane kishi akan al'ummarsa. Annabin Allah yafi kowa kishi akan al'umma sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu ashaddu ghairatan minhu, shi kuma annabi Allah ya fi kishi. Allah ya fi annabi kishi. Annabi ya fi kowa kishi akan al'umma, shi kuma Allah ya fi tabbata ga yanci as-sahih itlaqan ne sahih al-Bukhari, ya zo a cikin sahih al-Bukhari, annabi yake ce annahu qala, annabin Allah na cewa ata'jabuna min ghairati sa'din, kuna mamaki game da kishin Sa'ad? Wata annabi ne ya tambaya, yake cewa sahabbansa a farkon hadisi, ya ɗayan ku zai ji ko zai yi a lokacin da tare da iyalinsa, matarsa tare da wani? Sai Sa'ad yake cewa ai ni da in je in nemo shaidu da shin da itan gaba ɗaya zan samu su yuka in yanka, zan samu su mashi takobi in kai su ƙarshe. Sai ake ganin kamar ya tsananta. Sai da ce ata'jabuna min ghairati Sa'ad, kuna ki mamaki game da cewa Sa'ad yayi kira da kishi ƙwarai? Sai yake cewa la ana aghyaru minhu, wallahi nahi Sa'ad kishi. Annabin Allah ce la ana aghyaru minhu, wallahi nahi Sa'ad kishi. Sai ce wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kishi akan iyalinsa, shi yasa ba kowa bake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma abin da ya kamata mutum ya kishi, mu dinga kishin matar mu. To me ake cewa kishin mace? Shi da kana ta zuwa kasuwa, zuwa sai sayayya, ba shi ba ne kishi, ba shi ba ne kishi. Abun da ake cewa kishi akan iyali shi da mutum ya kishin iyalin sai zaman to ta bi Allah subhanahu wataala, kuma ta bi duk abin da Allah baya so, ta kiyaye dokar Allah, ta rabu abin da Allah baya so, shine kishin iyali. Amma me ya amfanin ka ta hiya kasuwa kuma da TikTok cike tana doka hotuna tana turawa, me amfanin shi? Ya ai gwaro zuwa kasuwan mana ko? Eh, wallahu almusta'an. Kuma za ga wani kawai zai ga kawai shi ga ta in ta sa hijabin oho, mata saba ma oho, tilasta mata wajibi ne fa sa hijabin da mace wajibi ne. Wa fi sahih, ya zo a cikin as-sahih har yau, a cikin littafin Imam al-Bukhari da Muslim aidan har yau, annahu qala, manzon Allah sallallahu ya ce fi khutbatil kusufi, a wata khutba da annabin Allah ya ta kisfewar rana, ya ce ya ummata Muhammadin, ya ku al'umar annabi Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru min Allah, ba wanda ya kai, ba wani ɗaya daga cikin ku da ya kai Allah kishi, ba wani mutum da ya kai Allah kishi. An yazni abduhu aw tazni amatahu, saboda kishin ne ma ya sanya Allah subhanahu wataala ya haranta bawan sai ya zina kuma bai wasu ya zina, saboda Allah yana kishi ne ya hana a zo a saba masa. Ashe idan mutum zai sabi Allah subhanahu wataala, to Allah yana kishi akan dan annabi Adam yazo yana zina, yana saban Allah, Allah yana kishi wannan abu. Mun bace hadisin. Wa fi sahihi, har yau a cikin as-sahih, littafin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim aidan, annahu qala, har yau annabin Allah cewa la ahada aghyaru min Allah, ba wani mutum da ya kai Allah kishi. Min ajli zalika, saboda kishin Allah ne ma fa harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, Allah ya haranta alfasha, abinda ya bayyana da abinda ya buya, saboda Allah yana kishi, shi yasa Allah ya haranta alfasha, dukkanin nau'in alfasha da kuma Abin da ya bayyana cikin ta da ma abin da ake ɓoye. Kusa alfasha kashi biyu ce: akwai ma zahara, akwai ma batana. Akwai abin da za a yi fili, kuma akwai abin da za a yi a ɓoye. To kowace daga cikin Allah subhanahu wataala ya haranta, saboda kishin da Allah yake yi, shi sanya Allah subhanahu wataala ya haranta wannan. Sai ya ce wala ahada ahabbu ilayhi al'udhru min Allah, ba wanda ya kai Allah son yi wa mutum hanzari, ba wanda ya kai Allah son uzuri, son yin hanzari, ayi wa mutum uzuri, ba wanda ya kai Allah son wannan. Min ajli zalika, saboda uzurin ne ma yake hanzarin, Allah arsalar rusula, Allah ya aiko manzanni, mubashirina, suna masu bushara cewa duk wanda ya bi Allah da taqwa, to in ya mutu ga sakamakonsa aljanna ce ta dawwama, ga kaza da kaza da kaza a cikin ta. Wa munzirina, kuma suna gargaɗin cewa duk wanda ya abu kaza da kaza da kaza, ga irin uquba da Allah zai masa. Wala ahada ahabbu ilayhi almadahu, kuma ba wanda ya kai son kai Allah son ayaba shi. Allah yana son yabo, ba wanda ya kai Allah son yabo. Min ajli zalika, saboda Allah yana son yabon, athna ala nafsihi, ya yabi kansa da kansa. Ko kun fahimta? Ba wanda ya kai Allah kishi, saboda kishin Allah ya hana saba masa. Ba wanda ya kai Allah yake son uzuri, saboda haka ma Allah ya aiko manzanni. Ba wanda ya kai Allah son ayaba sa, dan saboda son yabon ne Allah ya yabi kansa. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Mun fahimta ko? Walahul hamdu fil ula wal akhirah. Kaga duka wannan yabo ne Allah yake shi zai to anta kama asnaita ala nafsika, ya Allah kai kana a yadda kai yabi kanka. Yana cikin sharadi na Allah ya karɓi addu'ar mutun jama'a shine kafin ka fara addu'a ka yabi Allah subhanahu wataala. Duk wanda aka karatun farkon littafin da shi ya ji abu da makaranta na irin yabon da Allah yake so a yi ba masa a kafin ka roki Allah subhanahu wataala. Da Allah yana son yabo. Mun fahimta? Fa jama'a fi hadha alhadith, ma sai manzon Allah ya hada a cikin wannan hadisi bainal ghairati, tsakanin alghaira ko alghaira kishi, allati asluha karahatul qabahi, wanda tushen a kishin shine kin dukkanin abu wanda yake mummuna, wa bughduha, da kuma kyamarta. Ma'anar kishi, tushen asalin kishi na gaske shine mutun ya kyamaci dukkanin wani abu lala. Ai lalancin ne misal, ai ba a banza ba Allah ya sanya mace ta dinga auren namiji guda ɗaya. Ko kuma da saboda da za a baiwa namiji da mace damar ta aure fiya namiji ɗaya, to da yaƙe yaƙe ya tabbata a duniya, ba za a taɓa zaman lahiya ba har abada. Yanzu fa namiji ne ya kai saboda tsabar sakarcin maza wasu daga ciki, mutum fa ya san yare na fa ba hau auren ta zashi ba, ba ya san ba zai aure ta ba, amma yana son ta kuma zai aure shi fa ya san ba zai aure ta ba, amma zai iya kashe mata komi, zai kashe mata kudala ko nawa take buƙata. Yanzu ba namiji ne fa ya kai yana jin yuwa saboda wanda yake son tana da buƙatar kuɗin, fa zai iya hakura da yuwar. Ba ku lura ba? Namiji ne fa ya kai saboda mace, saboda abin da yake son kar ta nema ta rasa, zai tattara ya bar abokanansa wanda aka taso tare, aka yi firamare, aka yi sakandare, aka yi wace ce, ya bar su, ya bar iyayensa, ya bar ya kannan iyayensa, duk danginsa, saboda ita kadai tallin tallin je Libi, ya taka sahara saboda karande, ya kama hanyar Libi saboda ita kadai. To asalin kishi shine tu kiyam abin nan, kyamar dukkanin abin da yake mummuna da kuma kin wannan abun. Wa baina mahabbatil uzr, da kuma son uzuri, son a kawo hanzari, alladhi yujibu kamal al-adl war rahma, wanda shi kawo hanzarin yana cikar da, yana tabbatar da cikar adalci da rahama. Ma'anar duk lokacin da za a ba mutum dama na yayi magana, aka kama sa aka bashi hanzari, to za a sa kamar an cika adalci ne da kuma tausayi. Yanzu misali da za a ce idan aka te justice kawai da an kaka an kama mutum gaban alkali, aka ce ga abin da ya sai ta kawai shikenan, ba za a ci ta bakin gaba, sai a tura mutum gidan kwasu. Kaga ba a yi, babu cikar kamala da adalci a cikin wannan. Amma daga lokacin da aka ba mutum damar yayi magana, To an bashi hanzari kenan ko? To kaga shi yasa Allah ya aiko manzanni, saboda kada ma ka zo ko ka abun nan bukaci sai Allah ce a ai mu aiko manzanni. Allah ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatan ba'da ar-rusul. Eh, Allah ya aiko manzanni suna masu albishir da kuma gargaɗi, saboda kada wani mutum ya zo ya ce wa Allah shi ba aiko masa manzo ba a ayar alkiyama. Da haka wa baina mahabbatil uzr, da kuma son hanzari, alladhi yujibu kamal al-adl, wanda shi son hanzarin yana tabbatar da cikar adalci, war rahmati, da kuma tausayi, wal ihsan, da kuma kyautawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala, ay wallahu subhana, Ubangiji madaukakin sarki, ma'a shiddati ghairatihi, duk da tsananin kishin Allah, yuhibbu an ya'tadhira ilayhi abduhu, yana son bawa sai masa ya ka masa uzuri. Duk da Allah yana da kishi, tsananin kishi mai girma, amma Allah yana son bawa ya kawo uzurinsa gabansa subhanahu wataala. Allah yana son mutum ya kawo uzuri. Mutum ne fa, annabin Allah yake ba da labarin wani mutum da ya ce wa ‘ya'yansa idan ya mutu kada abun ne sa a shanya gawarsa sai ta bushe, in ta bushe a niƙa wannan gawar ta zan gari. To da idan an mira ta gari, to sauran a je cikin teku a zuba, a watsar da ita, sauran kuma a sa cikin iska, a sa tabi iska. Ana yi masa haka bayan mutuwarsa, sai Allah ya tattara halittarsa gaba ɗaya, sai Allah ya tada shi. Sai Allah ya tambaye shi, dan mi kai haka? Kaga Allah ya nemi ya kawo uzurinsa. Sai ce Allah, jin tsoron haɗuwa da kai kadai yasa ne wannan. Sai Allah ce je an gafarta maka, an baka aljanna. Allah yana son mi hanzari. Da mu dinga wa junan mu uzuri a musamman irin wannan lokaci. Kaza fa yanzu in akwai wanda in kai sabga in bai zo ba, akwai wanda in yayi sabga in ya gaje baka zo ba, maharin ya kullace ka, ya kama gaba da kai kenan. Shina bata maka shi sakarci. Ko kun bayyanta? Shi bai baya iya fahimtar uzuri. To a dinga wa juna uzuri. Kaga yaci mutum bai zo ba, to sai ka ce wala Allah akwai dalili mai ƙarfi da ya hana su zawwa. In kana mutane haka, to kuma zaka huta ƙwarai. Duk wanda in ya gayyaci mutum in bai zo ba yake sa wani abu a ransa, to kullum yana cikin wahala. Saboda mutane uzuri uka wani, wallahi azim, wanda kake ganin sa, in za a buɗo maka damuwarsa, ina mai rantsa maka da Allah, sansana ta kawai zaka sai ka an kai ka asibiti an kwantar da kai. Ka ji kanshin damuwarsa kadai, wallahi sai an kawo maka gado a asibiti saboda damuwar ta masa yawa. Ba gaba Allah da ma so biyar a wuni ayi sallar da kaga mutane sun gagare cikin natsuwa. Ana sallah ana tahiyya, kaga mutum ya miƙe. Ana tahiyya mutum na karanta Fatiha, ana Fatiha mutum na karanta tahiyya. Saboda sabar uzuri al'amura sun taku ne. Wani ban yana nan bai ya shi har ya manta masa da riƙe jika guda. Wallahi wannan jikar da kake kare na ita ka ɗauki ta ba wace abu ba, wallahi alazim wani har ya manta masa da riƙa ta. Wani shi baga shi karan kansa bai da lahiya, ga matarsa kwanci ba lahiya, ga iyayensa kwanci ba lahiya, ga shi kuma bai da kodala, bai aje kuma bai ba wani ajiya ba, yana cikin gidan haya, bai da sana'a kwakwara, ba wani jarin kirki, kuma matarsa a asibiti, kuma ga likitoci ba dan ba tausayi, takardar farar ake turo masa, kuma ga gayyace shi kuma bai samu zuwa ba. Shi kai ka riƙe sanin lahi Allah. Haka akwai buƙatar mu dinga wa juna uzuri a rayuwa. To Allah yana son duk da uzurin, duk da cewa Allah na kishi, Allah yana wa dan annabi Adam uzuri, yana son dan annabi Adam ya ka uzurinsa. Wa yaqbalu uzra man i'tadhara ilayhi, kuma duk wanda ya kawo uzurinsa wajen Allah, to Allah yana karɓa. Wa annahu la yu'akhidhu abidahu birtikabi ma yagharu min irtikabihi hatta ya'dhura ilayhim. Shi Allah baya kama dan bawansa dan ya aikata abin da zai sanya Allah ya kishi har sai ya nemi uzurinsa, dan me za ka yi kaza? Wali ajli zalika, saboda haka ne ma arsala rusulahu, Allah ya aiko manzanninsa, wa anzala kutubahu, kuma ya sauka da littafansa, i'zaran, dan jawo mutane kunne, ai musu gargaɗi, wa inzar, da kuma musu hanzari, a za musu kunne. I'zaran, ai mutane gargaɗi, wa inzar, kuma a ja musu kunne. Wa hadha ghayatul majd, malace wannan shine matuƙa a cikin kai wata kyautatawa cikin karanci. Wannan shine matuƙa a cikin karanci. A ce fa duk da cewa fa mutum Allah ya ce kar ayi kaza, Misali, giya Allah ya haranta, ya ce kada a sha. Sai Allah ya aiko annabi ya ce giya haramun ce, Qur'ani ya tabbatar. Amma fa kuma idan aka je sai Allah ya nemi bawan dan me ya sha, ya kare kansa. Ce Allah kishirwa ce kuma babu ruwa. Allah ba zai kama shi kaga da wannan abin da ya aiwatar. Tana ba da mu fahimta. Daka malake cewa Allah ya yuhibbu an ya'tadhira ilayhi abduhu, Allah yana son bawa sai ya dinga neman, ya dinga kai uzurinsa gare sa. Wa yaqbalu uzura man i'tadhara ilayhi, duk wanda kai uzurinsa ga Allah, Allah yana karɓa. Allah ya ce kakkai kaza sai ka aiwatar, to dan me kai? Allah saboda kaza ne, sai Allah ya karɓa. In ya cancanci karɓa, sai Allah ya karɓa. Mun bayyana. Wa annahu la yu'akhidhu 'abidahu, shi Allah baya kama bawansa birtikabi ma yagharu min irtikabihi, da abunda shi Allah yake kishi akan bawan ya aiwatar, hatta ya azura ilaihim, har sai ya nemi hanzarin su. Wali ajli zalika, saboda wannan ne arsala rusulahu, Allah ya aiko manzanni su annabi Adam, annabi Nuhu, annabi Musa, annabi Isa, annabi Yusuf, duka Allah ya saboda wannan. Wa anzala kutubahu, kuma Allah ya saka da littafansa su at-Taura, Linjila, Zabura, Sufu Ibrahim da Musa, i'zaran, dan a dai mutane gargaɗi, wa inzaran, kuma ayi mutane hannunka mai sanda, a jakunnan mutane. Wa hadha ghayatul majd, wannan shine matuƙa kai ƙarshe a cikin karanci, wal ihsan, da kuma kyautatawa, wa nihayatul kamal, kuma wannan shine ƙarshen kamala, ƙarshen kamala kenan. Malaka fa inna kathiran mimman tashtaddu ghayratuhu min al makhluqina, da yawa daga cikin waɗanda kishi su suke da tsananta, suke da tsananin kishi a cikin bayin Allah, tahmiluhu shiddatul ghayrati ala sur'atil iqa'i wal uquba min ghairi i'zarin minhu. Kishin, tsananin kishin yana jan mutun akan yayi saurin abkawa cikin yanke hukunci da kuma yin wa mutum azaba. Mafiya yawan mutanen da suke da matsanancin kishi, to tsananin kishin yana jan su zuwa ga ɗaukar hukunci da kuma yin ukuba ba tare da sun ba da uzuri ba. Misali, mutum ne yake da matarsa, sai ga ta fito ta tsaya da mai komi 20 misali. To idan mutum yana da matsanancin kishi, baya bincika me ya fitar da ita, kawai da ya zo ya hauta da fada, wala Allah za ta tsora maka abinci ne babu ashana, sai a fasa dafa abincin. Tambaya, sai a fasa dafa abincin? Kuma in ka zo baka iska abinci, sai ka hauta da fada. Sai ta jiga mai 20 ya zo kuma hadda ashana, sai ta tsaya saye a gunsa. Wala ai akwai shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi haka, ta taɓa faruwa. Wani mutum ne ya zo a gidansa, irin an tau daga yaƙi haka, yana da sabuwar amarya, sai ya zo ya nemi izini wajen manzo Allah, sai ta gida. Shina zuwa sai ya iske matarsa a bakin gida. To ka san duk namiji mai hankali, duk namiji mai hankali wanda ake kira namiji, ba muna maza ba, namiji na tsatse mai hankali, wallahi in ya tar da matarsa bakin ƙofa sai ransa ya ɓaci. Duk namiji mai hankali, ba ina kusa akwai mahaukata daga cikin mazaje, su suka fi yawa. Sai ka iske wai mutum wai iske matarsa tana fada bakin ƙofa har da gaida sallah, kuna lahiya da zuwa shakura sakare kawai. Allah ya wadarar naka ya lalace. Duk namiji mai hankali, mutum na tsatse, namiji da ake cewa namiji mai hankali, in ya tar da matarsa bakin ƙofa, malam, sai ya ji wani ko da bai magana ba, wala sai ya jira shi ya ɓaci. To wannan mutum yana dawwa, malam, sai tar da matarsa a bakin ƙofa, sai ransa ya ɓaci, yana riƙe da takobi kawai zai buge ta da mashi. Tace ba wa dai haƙuri, ka ji abin da ya fitar da ni. Sai ta ta me ya fitar da ki? Tace ai maciji ne a tsakar ɗaki. To shi abin da ya bashi haushin ganin matarsa a ƙofa, wannan kishin sai ya tasa kawai sai ya shiga cikin ɗaki, yana riƙe da mashinsa, sai ya tarar da maciji a cikin ɗakinsa.
Kaga dai mace ce ba za ta iya zauna ba. Malam kawai sai ta sarar macijin, sai macijin shi ma ya sare sa. Rawin hadisi ce da macijin da mutumin ba sau wanda ya rige mutuwa ba. Me ya ja sa? Kishi. Ko ba ci karatun da wanda ke da matsanancin kishi in ba zai ba da uzuri ba, to yake afka cikin ɗaukar matakin da ƙarshe na dama za shi. Kuma daman duk wanda kaga in yayi fushi yana ɗaukar hukunci, to a cikin al'amarin sa zaka same shi mutum ne mai nadama. Yanzu fa mutum ne kawai fa matar za ta ce ai za ta ce kaza, sai ce in kika kaza na sake ki, kuma yadda zai ta yi kuma ta sakun, kuma sai a dama mai da kira wala aka maka Allah ai wallahi cewa ne in ta yi kaza ta yi ta saku shike da ba yara ta saku, eh ta saku. Kaga ƙarshe kuma sai a koma da dama. Shi yasa idan ranka ya ɓaci kaka ɗauki mataki, kaka yi magana. Eh, in ranka ya ɓaci aka ɓata ma da rai, to daga cikin abun da ke karya ɓacin rai shine arwalla. Ko kuma ka zo in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta, in kana kwance ka tashi kai waje kawai shikenan. In mace ta bata ma da rai, to kaka biye mata, ka san ba a biye musu, saboda ku dinga fa dokar su yadda suke. In za ka yi mu'amala da mace, ka yi mu'amala da cewa ita naqisatul aqli wad din, hankalinta ba irin naka ba ne ba. Eh, ita duk girmanta wallahi hankalinta ba irin naka ba ne. Eh, duk ta girma tana da matsala ta hankali, to ka auna ka aje ta a matsayin tana da matsala ta hankali, sai kai mata uzuri. Kawai sai ka tashi ga mata gidan ka kai shirin. Allah ya rufa mana asiri. Ina ba ta mu fahimta. To malai ke cewa min ghairi i'zari bin, ba tare da ya ba da uzuri daga wajensa ba, wa min ghairi qabulin li'udhrin man i'tadara ilayhi, kuma ba tare da ya karɓi uzurin wanda ya ka masa uzurin ba. Bal yakunu lahu fi nafsi al-amri udhrun wala tad'uhu shiddatu al-ghairati an yaqbala udhra. Yace wala Allah ya kasance cikin abin da mutum ya aiwatar, to akwai uzuri, amma kishin, tsananin kishin bai bar sakabi ya ma saurara, balantana ya ji uzurin ba. Wa kathirun mimman yaqbalu al-ma'azira, sai ce kuma da yawa daga cikin masu karɓar uzuri su kuma yahmiluhu ala qabuliha qillatul ghairati hatta yatawassaw fi turuq al-ma'azir. Su kuma wayanda suke karɓar hanzari, suke karɓar uzuri, so da yawa daga cikin mutane suke yawaita uzuri, mutum a taba mutum uzuri, kullum uzuri, kullum uzuri. To rishin kishi ke sanya su ba da damar kullum cikin karɓar uzuri suke. Kuma tsananta kishi da rashin karɓar uzuri miye matsala ce, yawaita ba da uzurin shi ma miye matsala ce. Sai zama to kullum uzuri, kullum uzuri. Haba malam, ai hankali hanji da ijmalan Bahaushe, musamman irin wanda za a dora irin amana ta al'umma. Sai ga kullum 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 demand, kullum demand da permission, kullum ta permutation, permission kullum. Kaga ba zai yi ba. An kaka kai aikin duka, kuma kullum kai babu ka duk awa ji ka hita, ji ka hita, kuma an kaka dan al'ummar ne. To kaga bai kamata ba a ce a matsayinka na shugaban wurin ka ta ba da dama kowa ya tashi da yake su ba a haka nan. Malaka cewa da yawa daga cikin waɗanda suke ba da uzuri, su kuma rishin kishin ne ke sanya suna yalwatawa cikin hanyoyin ba da uzurin kawai. Wa yara uzran ma laysa bi uzrin, abin da bai kai uzuri sai ya ɗauke shi a matsayin uzuri, abin da bai kai uzuri ba sai ya ɗauke shi a matsayin uzuri. Hatta ya'tadira kasirun minhum bil qadar, har daga cikin da yawa suna kawo uzurin na al qadar, na qadara. Wa kullum minha ghairu mamduhun ala al itlaq, tsakanin kowanne guda bin ma ce ba wanda za a yi bi aikin da aiwatarwa a abin nan, ba wanda za a yi ba aikin sa. Magana ta gaskiya, kakka zamanto mai tsananin kishi har ya zai ba karɓar uzurin mutane, kuma kakka zamanto baka da kishi da yawa har ya zamanto kana wasa da haƙƙin da ya kamata ka kiyaye a kansa. Mun bai karatun ko? Sai malai ke cewa wa qad sahha 'anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya tabbata manzon hadisin annabin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam annahu qala, Manzon Allah yana cewa inna min al-ghairati ma yuhibbuha Allah. Daga cikin kishi akwai abin da Allah yake so. Tabbas a cikin kishi akwai irin kishin da Allah yake so, in kai ma lada za a baka. In kai wannan kishin lada Allah zai baka. Misali, mutum ya kishin matarsa ta sa hijabi, ayansa su yi sutura ta addini da su makamancin wannan. Wa minha ma yubghiduha, kuma daga cikin kishin akwai kishin da Allah ya tsane shi, yana kyamarsa. A ce kai kawai ka hana mata, ka sa akwai wanda shi matar shi ba a shiga ba a hita, gidan shi babu mai shiga, in unguwa za ta saboda tsabar rashin yarda shi ke kai ta, kuma shi ke ɗauko ta. Bayanta shi ke kai ta, shi ke ɗauko ta, bai yarda kowa shi kai ta ba, bai yarda kuma kowa shi ɗauko ta ba, kuma bai yarda ta ta kadai ba. A'a, saboda duk tsabar rashin yarda ne. In ma za ta yi sai ya tura wani bayan ta ga ina za ta biya ba. Wallahi akwai wanda suke tura ana musu anket kin matansu, ina take zuwa, ina ta biya, ina ta wata abin nan ba. Kaga wannan hukkishin yi yayi kuci ka'ida, ya yi muni. A ce sallah ba ta damar ta dan sa abin da take buƙata ta yi kallo, a sai abin da shi shike so. In kirayo aka sai ya duba wannan ya kirayo. Haka cikin mata su ma akwai matan da suke irin wannan ko? Za ga mace ita ma ta sa anket a mijinta. Malam Jamilu, fa mata suna yanzu fa akwai matan da ga ƴan mata ake turo ko sai za ga an turo muku su shago su zo sayayya, sai a ci ta dan biya su, ta dan ba su wani abu, su dan dinga jan kai da wasa ka saboda wai aga kana wasa da mata kuma ka wasa da mata, kuma turo su aka yi kai. Wallahi recording suke yi fa, recording a zo a kai mata ga yadda shike recording. In kiran ka akai da salula baka doka ba matsala, in ka doka kuma matsala. In ta ga wata sabuwar lamba sai ta kigilge wace ce wa ga lambar. Kika ki wallahi sai ki ja baka ki tension. Eh, to bar shi tayi. Matan ne wallahi ga sunan sai an mutu an bar su. Me yake da bukanki? Duk iya abun shi dai bai wace ku huɗu, duk iya abun sa, duk kwazabar sa bai wace ku huɗu. Sai da mi? Sai mi? Kuma ai dama ai mace ta sa tunanin cewa ba za ta zauna ta kare a gidan miji fa, wannan tana yaudarar kanta ne. Malam fa yanzu dole ka gaci da mace guda yana zaune ta, to ɗayan biyu ne wa. Ko dai tsohon na ji ya masa kaka gida talauci, ko bai da lahiya. Ko talauci ya masa yawa, ko kuma bai da lahiya. Amma duk wanda Allah ya yalwata malaka shi ma ya ta yi gidan biyu, an ta yi gidan uku. Ai akwai wani sirrin a cikin abun, amma kuma akwai wanda su kuma Allah ya abun nan kinsu, da akwai wanda su ƙari ma haramun ne gunsu. Malik ya ce wato na daga cikin kishi Allah akwai kishin da Allah yake so, kuma akwai kishin da Allah ya kyamata. Fallati yubghiduha Allah fal ghairatu fi ghairi riba. Ma'aikata ya ce kishin da Allah yake kyama shine a kishi a cikin abun da ba da amfani. Kishin da za a ta cikin shakku abu ne za a ta yi wanda baya da ba kan gado ba kan iyaka, wanda kishin Allah baya son sa. Wa innamal mamduhu, abunda ake abun yabo a nan, iqtiranul ghairati bil udhr, mutun ya kwatanta ya daidaita uzuri da kuma kishi, kaza to kana kishi kuma kana mutun uzuri. Fayugharu fi mahallil ghaira, sai mutun ya dinga kishi inda ya kamata ya kishi, wa ya'dhuru fi mawdi'il udhr, kuma mutun ya uzuri inda ya kamata yayi uzuri. Wa man kana hakaza to fa huwa mamduhun haqqan, duk wanda ya zamanto shi haka yake, inda ya kamata shi kishi zai kishi, inda ya kamata yayi uzuri kuma zai uzuri. Misali, sai mata ka tayi dan daura da dan adaidaita nan uzuri za ka yi, ka ce a'a dan suna da yawa, su biyar na ko su shidda ne, wuri babu wuri, sai ka ce ai kai musu uzuri, ai abun akwai ma rena mutane a ciki. Sai mata ka ta komo tana azafa da makota, sai a tattaru an yo sayayya, sai a zo bakin ƙofa a taru, ko ta jayi hijabi, sai a yi minti 15 ana surutu, sai ka ce a daga wajen saya suke. Sai mata ka ganta wajen mai shago zaune tana cin gujiya da aya, tana ta surutu, tana dare da take mai ko kai ba a maka ita, kai uzuri, ka ce a sayayya take yi. Wanda ka ganin ba za ka yi uzuri ba akai, za ka ɗauki mataki.
Kuma wata rana mai martaba mai sarkin ta wata magana, Allah ya kara masa lafiya da ikhlasi da jin tsoron sa, yake cewa malamai ku dinga wa maza mata wa'azi akan yawan hita. Sai na ce to ba mazan ba mata ba ne ya kamata a ma wa'azi, mata ba su da laifi, maza ne ya kamata a wa wa'azi saboda su ba su san maza dan kansu ba. Ai malam, duk wanda kaga ana masa shegataka shi yaso ba ga wani dole kaga ana ma shegataka shi. In mutun ya zan namiji dan kansa, to billahi ko giyar ku take sha ba za ta yi maka sawa. Akwai abun da ko tana so ba za ta yi ba. Mafiya yawan mazan mun saki ragamar, wala Allah wani fa ba shi ke ci suwa ba, ita ke dan fafa cikin ta tana ci da kanta, kaga ba za ka zai ta ba. To kai aka abu su da mace tana ta sai ta yi dinka maka ta tuwahi, ta sai maka kanta takalmi, ta sai maka kanta sabulu, kuma ka ce wa ta yi ta ko ina ke bai kifa ne ta zuwa tallaki, wallahi ta zuwa tallaki. Bai zan namiji dan kansa ba, amma duk namijin da ya zan namiji a gidansa, to wallahi akwai abun da ko biyan mace aka ce ta yi shi, wallahi ba za ta yi ba. Mafiya yawan maza, magana ta gaskiya, mun saki musu ragaba. Hatta kai yanzu ma fa maganar aure sai a shekara gidanka ana soyayya da diyarka, kuma ana kawo mata tana can yawa, kai baka sani ba. Sai wanda Allah ya taimaka. Wallahi ita da diyar an kullawa ne kira yana zuwa, sai a ce bari lokaci kaza ka zo, lokacin kai babu ka, kai baka san abun da ake yi ba. Duka sakaci ne. Akwai abun da wallahi in ka kuskura ka riga lokacin aure abin da amarci ya wuce baka tsara sa ba, to ka wahala. Irin fitan nan ta shiga makota da in ka kuskura baka tsara tun tana amarya ba. Kuma ka san akwai wani abu da yake wahalar da maza, akwai wani abu da yana da wahalar da maza da yawa. Yanzu Malam Jamilu, ba duk namiji ba ne yake jin daɗin ya fito waje yana karin sa ya na rance da Allah. Wallahi alazim, ba duk namiji yake jin daɗi, wai ba cikin maza suna so ba ne kaga mutun ya zo kana zuzu zuzu da gwamuro mai kwana shi kadai, ya tara kwano ka tara kwano a samu ko abinci, ba dan ya so ba ne. Matsalar mu ne tun daga can, tun tana amane baka sa mata ta tashi da sa ta dora maka abinci ba. Amma idan ka dora cewa kai baka fita sai an dafa maka kaci, to sai ku shekara 30 40 haka kullum sai an dafa maka abincin wallahi. Amma da ka barta tana amarya kawai sai ka je wajen abinci ka soyo abinci ka zaka zube. In ba kai hankali abincin ranar ma haka ne, abincin daren ma wata ce ta ce lalla ka dan sowar dai wallahi ban gidan ban dafa abinci ba, an kare da kai wallahi. Wallahi ta kare da kai. Malam tashi ka tsaya ka tsara, ka tsara gidanka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu wani lafiya. Daka duk wanda ya zama to haka, to malai ke cewa kishin sa ya zama to abun godiya. Walamma jama'a subhanahu sifatil kamali, lokacin da Allah da sifofi na kamala, kana ahaqqu bil madhi min kulli ahadin. Shi Allah shi fi cancanta da ayaba akan kowanne dan annabi Adam. Sai ka cika, sai an samu sifa ta kamal kafin yabo ya zo. Wala yablughu ahadun ayyam dahahu kama yanbaghi lahu, ba wanda ya kai ya cancanta ya kai matsayin za a yi ba sai da za a yi ba Allah, babu shi a duk duniya. Mutum ba zai abin da zai kai yabon da za a masa ya kai yabon Allah subhanahu wataala ba. Bal huwa kama madaha nafsuhu, shi Allah yana a yadda ya yabi kansa, wa athna ala nafsi, kuma ya yabo, yayi jinjina wa kansa. Fal ghayur qad wafaqa subhanahu mal, kaga mutum mai kishi to ya dace da Allah subhanahu wataala fi sifatin min sifatihi, a cikin sifa daga cikin sifofin Allah. Ashe mutum ya dinga kishin matarsa, kai kishi, yin kishi wata sifa ta cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Allah ya tsani ya ga ana saban sa, kai ma ka tsaka ga matarka babu hijabi. Kun bayyana Allah ya tsane ga bawan sa yana yin abun da yake na sabo, to kai ma ka tsane ka iske matarka tana yin wani abu wanda yake na sabo. To idan ka zamanto haka, to ka sifatu da wata sifa ta Allah subhanahu wataala. Wa man wafaqa Allah fi sifatin min sifatihi, duk wanda yayi dace da Allah a cikin sifar cikin sifofin Allah, qadatuhu tilka sifati ilaihi bi zimamihi, wattan sifar za ta jaka zuwa ga Allah subhanahu wataala da linzaminta. Ma'ana in ka dace da Allah cikin wata sifa, misali idan mutum yana ya zamanto adali, to adalci yana jan mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai ya jaka zuwa ga fadar Allah subhanahu wataala, zuwa ga samun yarda ta Allah. In ka zamanto mutum mai kyauta, kaga kyauta sifa ce ta wa? Ta Allah.
To sai kyautar ta zaka zuwa ga Allah subhanahu wataala. In ka zamanto mutum mai subhanallah, ai ba a musulmi haka. Saura minti na malaba malake cewa idan mutum ya zamanto da sifa, ya sifatu da wata sifa, yayi dace da Allah da wata sifa, to wannan sifa sai ta yashi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai yake cewa wa adkhalatuhu ala rabbih, ta kuma ta shigar da shi a fadar Allah subhanahu wataala, wa adnatu minhu, kuma ta kusantar da shi ga Allah, wa qarrabatuhu min rahmati, kuma ta kusantar da shi daga rahmar Allah subhanahu wataala, wa sayyaratuhu mahbuban, kuma ta sanya shi ya zamanto abun soyayyar Allah. Fa innahu subhanahu, lalle shi Allah subhanahu wataala rahimun, Allah mai tausayi ne, yuhibbu ruhama, yana son masu tausayi, karimun, Allah mai kyauta ne, yuhibbul kurama, yana son masu kyauta, alimun, Allah masani ne, yuhibbul ulama, yana son masana, qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, yuhibbul mu'mina alqawiy, Allah yana son mai imani mai ƙarfi. Malci wa huwa ahabbu ilayhi min almu'min ad-da'if, mutum mai imani mai ƙarfi yafi soyuwa wajen Allah bisa da mutum mai imani rago. Hayyun, Allah mai kunya ne, yuhibbu ahlal haya'i, Allah yana son mata ne masu kunya. Jamilun, Allah mai kyawu ne, yuhibbu ahlal jamal, yana son mutane masu kyawu. Watrun, Allah shi kadai ne, yuhibbu ahlal watri, Allah yana son mutane masu yin ababe guda ɗaya ɗaya. Walam yakun fi dhunubi wal ma'asi illa annaha tujib. Ko mu kwana a nan sai mu sharhin wayancan ababen. Abinda malaki sai ce mana a nan jama'a shine sifofi na Allah subhanahu wataala. Idan mutun yayi tarayya da Allah a cikin wayannan sifa, to wannan sifar ta Allah da kai tarayya da Allah a cikin ta ka kwatanta, to tana jayo ka ta kaka a fadar Allah, ta sa Allah ya soka, ta ƙara maka kusanci wa Allah subhanahu wataala, ta ƙara maka kusanci da rahamar Allah subhanahu wataala. Sai malai ka misali ce, to ku ji da kyau, Allah subhanahu wataala rahimu, yana da tausayi. Allah akwai tausayi gare sa, yana son mutane masu tausayi. Idan ka zama mutum mai tausayi, to Allah yana son ka. In ka tausaya wa bayin Allah, sai Allah ya tausaya maka. Sannan kuma Allah karimu, Allah mai karanci ne, mai kyauta ne. Yuhibbul kurama, Allah yana son mutane masu kyauta, masu kyauta, masu Allah yana son mutum mai kyauta. Alimun, Allah masani ne. Yuhibbul ulama, Allah yana son masu ilimi, mailimanta. Qawiyun, Allah ƙarfafa ne, mai ƙarfi ne. Yuhibbul mu'minal qawiyya, Allah yana son mai imani mai ƙarfi. Ashe masu imani kashi biyu ne, akwai mai imani rago, akwai masu, to wanne ne rago, wanne ne mai ƙarfi? Mutum mai yawaita ibada kuma mai yawan kamun kai, mai yawan tsayuwa akan abun da yake dagewa akan abun da yake so. Kasan jajircewa fa a rayuwa sai mutum mai imani. Abun da kake so akai, kakka yarda kai wasa a kansa. Cikin koma miye, kana son ka zama hafizin Qur'ani, to jajirtacce, ka jajirce. Akwai wanda yana son ya zan hafizi amma ya kasa jajircewa, kaga wannan almu'minu da'if ne. Akwai wanda kuma yana son hafi zaman to hafizi, ya jajirce ba dare ba rana. Ka sa akwai wani araba so shi ba dare ba rana, shi kullun tilawa ne, ba dare ba rana. Eh, tsabar tilawa ta kai tilawa, in ya tashi tilawa fa sura kawai da ayi ƙarshe ke farawa, saboda Qur'ani ya ayi ƙarshe yake farawa. Eh, saboda ai ga san wannan ya darje, ya darje. Eh, ba dare ba rana kenan. To kaga almu'min alqawi kenan. Kana son ka zama, kana son ka gina masallaci ko ka gina makaranta, kuma baka zuwa kasuwa, baka hituwa da wuri. Ka jajirce, ka nemi kuɗi dan kai kana son ka ba da ilimi, kai wa'azi, jajirce wajen malamai, kai karatu. Mun fahimta? Cikin komai ana buƙatar mutum ya jajirce cikin kowane ɓangare. Wallahi ɓangaren soyayya sai ka jajirce. Eh, har ɓangaren soyayya sai ka jajirce. Ga wata aramiya, ga izibi 30, kai izibi 10 ma sun wadatar, ga izibi 10 kuma ga iya girki, ga iya magana, ga soyayya, ka kaiwa ka jajirce sai da ƙarin ka ya ƙare malam. Kakka yarda wani ya kuɗi da ta.
Tsayu akan qiyamul layl, tsayu akan neman kuɗi. Dan qiyamul layl kaɗai bai wadatarwa. Ya sha bai wadatarwa, bai shi kaɗai bai. Tsayu ka nemi kuɗin zaka kai mata. Allah ya tabbatar da alkhairi. Nan zamu kwana. Abinda mun faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya gafarta muna. La ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.